Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Dija Baba. Fatan za ku mana subscribe da like da comment. Mun gode. Abdulhamid kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dadi da kansa ke sara saboda yanayin wata murya da ya ji Abdulhamid ya ne ya sa shi ɗago idanun sai na ban Abdulhamid ɗin da kallo. Tabbas yanayin muryarsa ce, amma kuma sanyin na sumbulan. Wani irin soyayya Abdulhamid ne ya ji ya shige sa. Haka ya dinga kallon sa har ya bar falon yana jan kafar shi. Ibrahim ma bin sai suka fita, ran kowa babu daɗi. Dadi ne ya jiyo kan Nawal tare da ɗaka mata tsawa ya ce, "Ba ni wayoyinki, ba ni makullin motarki, sannan ki bani system ɗinki." "Daddy na, please Daddy, I'm sorry, please Daddy," ya sa masa kuka. Yadda zuciyarsa ta fara masa rauni ne ya sa shi ƙara daka mata tsawa wata cikin mintuna 3 har ta firgice ta haɗo masa duk abin da ya buƙata. Tana kuka kuma jikinta duk ya kumbura. "Daga yau sai yau babu ke babu fita, ke ɗaya inda zaki je to ki tabbatar direba ne ya kai ki makaranta. Ke ke kaɗai na amince, kuma idan kuma kika saba magana ta to ki kuka da kanki. Da safe ki je ki ba Abdulhamid haƙuri, kin ji ko?" "I'm sorry Daddy, zan je. Sorry please Daddy na." Kayan ya kwashe sannan ya bar fat ɗin. Mummy kwatin ta shiga ɗakin take kuka, kuma ta yi alwashin sai ta sa Abdulhamid a cikin masifar da duk danginsa ba za su iya fitar da shi ba. Wayar ta ja sannan ta danna wayar mahaifiyarta, wato Hajiya Fati. Bugu biyu ta ɗauka tana mai faɗi, "Mom Nawal, ya kike?" Kuka mummy ta saka sannan ta kwashe komai ta gaya mahaifiyarta har da ƙarya da gaskiya. "Maryam, gaskiya a nan ba zan taɓa goyon bayan ki ba. Ina da tabbacin yanzu kin kusa 45 ko? Amma kuma na rasa gane kanki. Nawal ya kamata a ce kun bata tarbiyya ta gari. Saboda mace ce ita yanzu, hatta ni Nawal ban isa ta ko ina inda ta ko inda nake ba. Ƴan uwana kuwa kowanne ba ta ganin shi da gashi, ba gaisuwa bare mutuntawa. Ga buɗewar ido, to ya mahaifinta ba zai hukunta ta ba? Sauran ki ɗauki wannan gaɓar mara amfani. Hajja ta same take so, kin dai san ba son ki take yi ba. Dama kaɗan take jira ta fige ki a gidan, duk da mun riga da mun mamaye gidan. Nawal kuma me yake so a yi mata ne? Me yake so ya yi mata sama da haka? Sannan maganar baƙo da ke magana, ba sai na miki bayani yadda zaki raba shi da gidan ba. Ba haka ba mallake ku zai har ke kisan talaka bai iya samun guri ba." Murmushi kawai mummy ta tare da kashe wayar ba tare da ta ce komai ba. Sannan ta fita zuwa ɗakin Nawal. Kuka sosai tarar da ita tana yi. Zama ta kusa da ita tare da faɗin, "Come and hug your mom, baby na, oya come." Nawal ta saurin rungume tana faɗin, "Mommy, Daddy ya daina so na, ya daina ƙaunata." "Never say that, Nawal. Kin ji baban ki yana son ki. Wannan baƙon ne da ya shiga tsakanin ku. Don haka ina so ki taya ni yaƙi yadda za mu yi mu ya bar gidan nan, kin ji ko?" "To mommy, please ki bani wayar ki da kira Sadi, muna da party anjima. Dole ki rufa mu asiri kada Daddy ya san bana nan, kin ji mommy na?" Kallon ta kamar ta ce a'a, sai kuma ta shiru ta ce, "To ba ki da damuwa. Dama kin san babu mai gadi yanzu." Hajji da ranta ya fi saboda wannan ne karo na farko da Daddy ya hukunta Nawal, sai da ta tabbatar ya shiga fat ɗinsa sannan ta tako zuwa fat ɗin nasa. Shigarta kenan ta tarar yana ta kuka yana kuma faɗin, "Babu yanda zan yi ne, dole in yi miki hukunci amma ba a san raina ba. Usaini, ko baka gaya min komai akan Nawal ba, tabbas akwai wani ɓoyayyen sirri wanda ba zan taɓa matsa maka ba da na ji shi ba. Na san cewa mummy ta haife ta tunda da ni aka kawo ta daga asibiti zuwa gida. Kuma a lokacin Nawal na hannuna, amma na kasa gane maka wannan san yarinyar da kake. Kana tunanin wannan ba tarbiyya bace ba ko? To wallahi idan baka tsaya tsayin daka akan yarinyar nan ba, ina tabbatar maka wata rana sai ka yi kuka. Yanzu yaron nan Muhammad ƙaninka haka suke, idan kyau ne ta kai Intisar ne ko kuma ta kai Yasmin ne, amma kaga sun yi abin da take yi, kaga sun yi abin da take yi ne. Ina tabbacin magana arziki yake, Muhammad ya fi ka ko?" Murmushi saboda ya san halin mahaifiyarta sai sannan shi, "Hajiya, ba wai ina kuka don wani dalili ba ne, ina yin da yadda Nawal ta zama kamar ba ita ba. Wallahi ban taɓa jin daɗin rayuwata ba irin yau ba, sai na ji na bayyana soyayya da nake mata ta hanyar daurewa mai mata hukunci." Hajja ce ta ji daɗi ta ce, "Haka nake so ka zama Hussaini, ba wai sakarewa ba a gidanka ba. Ka bar tarbiyyar yaranka hannun matar da ko uwarta bata samu tarbiyya ta ƙwarai ba. To ina za ka ga tarbiyya jikin yaran? Dan ma Ibrahim ya a guri na ya fi zama da dukkan gwajja za a yi. Baba Muhammad da iyalinsa za su zo, na ce masa ya zo nan ya kwana biyu, bana so yana kama hotel. Allah ya maka babban muhalli da zai iya zama." "To Hajiya, amma ba ni nake hana shi ba, kin san kafiyarsa. Allah dai ya muku albarka. Ni bari na je na kwanta." Tunda Hajji ta fito ce sashin su inda ta tarar da Ibrahim da magunguna a hannunsa zai shiga ɗakin Abdulhamid. Tare suka shiga, Ibrahim ya bashi magani sannan ya shafa masa a saman kafar. Sannan Abdulhamid, yarinyar nan bata kyauta ba.
Allah dai ya kiyaye, Allah ma dai ya kiyaye wandon jikin naka mai tauri ne da tun ta ƙona ka. Ibrahim ne yayi dariya ya ce, tsohuwa, yau fa har rawa na taka a cikin ɗaki na, Daddy yayi hukunci. Oh, Allah dai ya shirye ka Ibrahim, yanzu ai na je gurin sa ai in gaya maka kuka ma yake. Dariya suka saka. Ibrahim ya ce, ai abin da ya fi haka ma inda Daddy ne zai yi. Abdulhamid tun yana jin su har bacci dai sure sa. To mummy da bata san zuwan Nawal party ɗin ba, sai kawai ta sa mata maganin bacci a lemo tana sha ta kwanta. Tana sha kuwa ta kwanta. Bayan sallah asuba ta fito cikin lambun gidansu tana ƙoƙarin dafe bishiyu. Ibrahim yana wanka yana hango ta gama, amma bai ce mata komai ba. Haka ma Abdulhamid har ya shirya ya fito yana sakawa a ransa, wannan wace irin yarinya ce, a ce bishiyar mango take ƙoƙarin dafewa. A haka dai har ya shirya cikin kayansa na NYSC. Kawai ya ji an bugo masa ƙofa, daga da zai yi gana wance sun kai da kansa yana ta ƙoƙarin saka takalminsa. To munafiki, an haɗa an samu riba, malam miskini mai shayayyen ƙafa. To sai me kuma in ka haɗa ni da ubana? Naga ubana ne dai ba ubanka ba, kuma haƙurin ba zan baka ba. Na ce na ƙi da baka, kuma wallahi ka ce Daddy ban baka haƙuri ba. Idan ka ce Daddy ban baka haƙuri ba, in da ba zan haya su maka ɗan banzan duka, sannan su ƙara raɓaɓɓiyar ƙafar nan taka. Cikin sanyin murya ya ce, ita natsatsiya tarbiyyar ta daban take. Kalmar ta yi mata zafi, amma sai ta fita bata ce da shi komai ba, tunda lokacin hankalinta ya koma rabi da rabi. Har ƙarfe 2 bata sallar asubahi ba. Alhaji Muhammadu kuma da yaransa guda biyu da matarsa sun zo suna ɓangaren Hajji. Abdulhamid kuwa dawowarsa kenan ya tarar da motoci, haka yasa ya yi tunanin baki aka yi. Tsayawa a gurin ruwa domin yin alwala, ya ga la'asar na shirin yi. Ibrahim ya shiga part ɗin Mommy domin ɗaukar yadinsa da ya siya. Nawal kuma na zaune a falo sai wasu surutai take. Ibrahim ne ya kalle ta ya ce, aikin ki kenan ko sarkin shaidanu? Sai haka ya ci gaba da duban kayansa. Nawal ce ta yunkura ta ɗauki wani bottle irin na adon ɗaki ta cilla Ibrahim a baya, wanda ya sa shi daskarewa. A sai ta ƙara ranumo kasuwan na falo ta kasa shi a hannunta. Ibrahim ta ƙara ja da ta buga tana ƙoƙarin caka masa a hannu, ya sa ihun Mommy, ya sa ihun Mommy, Mommy za ta kashe ni, Mommy ki taimaka min. Ai wani kalar duka ta yi wa cikinsa dan fa gigice ƙara ƙwalla wata uwar ƙara. Dadi da Muhammad a waje suka fito. Abdulhamid ba ko alwala bai ƙarasa bai nufi ɓangaren Hajja. Ya nufi ɓangaren Hajja kuwa jan hannun surukarta ta suka fito. Da yaran duka suka shiga ɗaki suka kulle. Ƙanwar Mommy da ta zo kuwa tana kicin ta yi saurin shigewa ciki cikin loka ita da mai aikin su, jikin sai kyarma yake. Gaba ɗaya Nawal ta canza ta, idanunta ya zama abin tsoro. Mommy kuwa ta kulle ɗakin ta tana liƙowa ta window tana kuka. Nawal na ƙoƙarin binciko Ibrahim yana wani irin nishi, tana ƙoƙarin kai hannun shi kanta. Abdulhamid da ya saurin faɗuwa ɗaki ya daka mata tsawa. Ke, kafin su Daddy su ƙaraso tuni ta zube a ƙasa ta sume. Daddy ne ya ƙarasa kusa da ita ya rungume ta. Alhaji Muhammad kuwa gurin Ibrahim ya ƙarasa. Abdulhamid ke ta ƙoƙarin miƙar da shi amma ya kasa. Wani kallo Alhaji Muhammad ya masa sannan ya kawo da kansa zuwa Ibrahim, inda ya fara ƙoƙarin daga Ibrahim yana faɗin, Ibni haluka kaifa Ibrahim, da fatan kana lafiya ya kai ɗana. Shi dai Ibrahim kawai kallon su yake da shi kansa bai san a duniyar da yake ba. Tabbas ya san da yana kallon su ne, amma hankalinsa bai san me yake kalla ba. Alhaji Muhammad ne ya ƙara jefa masa wata tambaya. Bai kai saduka biduwan takuna an atamanna, ina fatan kafarka da cikinka suna lafiya. Shi ma kuma kallon sa Ibrahim ya cikin yanayi ya ƙara kallon Daddy da ke ta faman tofa Nawal addu'o'i. Wani kallo yawa Daddy ya ce, Daddy, dole na bar gidan nan, Nawal ce ajalina idan ba ku ɗauki mataki a kai ba. Daddy bai ce masa komai ba. Abdulhamid ko murmushi ya ce, dan uwa, bai kamata kana tsayawa wasu abubuwa suna illata ka ba. Ina askar ɗinka ko ba ka yi ne? Wallahi Abdulhamid bana yi, rabona da askar na manta ma. Balantana karatu Alƙur'ani. Alhaji Muhammad ne ya ƙara kallon Abdulhamid da ya magana kamar ɗan uwansa, sai kuma ya kau da kansa gefe guda yana mai raya abubuwa a cikin ransa. Mummy ce ta buɗe ƙofa ta fito tana ta goge gumin da ya karyo mata. Wani Maryam, Ibrahim sai fa da na ce maka ka daina biyo yarinyar nan, amma ka ƙi, yanzu gashi nan za ta nakasa ka. Kuma fa har ƙofa na buɗe wa yaron nan na ce ya shigo, amma ya ce min wai na ƙyale sa. Lamin ne ya kau da kansa saboda ya san ƙaryar ta kawai take shirgawa. Mummy, da aljanin kika yi magana ba da ni ba. Kin kulle a ɗaki babu ihun kiran ki da ban yi ba, amma kin ƙi kula ni, kin gwammace wannan.
Majanuniyar 'yar taki ta kasara ne. Wallahi uncle, ko ni ko Nawal a gidan nan, in ba haka ba ni zan bar muku gidan. Alhaji Muhammad ne ya murmushi sannan ya fara magana da Hausar shi da bata fita, sannan ya ce, ina jin ana tambayar ka askar, ka ce wai kai ba ka yi, ka manta rabon da kai. Anya ko Ibrahim, rayuwar nan fa sai da addu'o'i. Dadi ne ya shiga tare da kanwar tare da kwantar da Nawal ɗin a ɗakin, sannan ya fito ya ce, Muhammad, mu je mu ci abinci. In dai Ibrahim da Nawal ne yanzu ka fara ganin takaici, har gwara Mujahid ma ya ɗan yo ne a addini, amma wayannan biyun uwarsu akan waƙa da disco ta ɗora su. Ita a tunaninta su ne wayewar. Ga dai Nawal nan yau lafiya gobe akasinta. Idan na yi musu faɗa faɗa ta ji, idan na yi musu faɗa kuma sai ta jawo shi ta daina kula ni. Haka ko yanzu za ta sha fama da su. Miƙe Alhaji Muhammad ya yi bayan Daɗi. Abdulhamid ne ya sunkuyo don ƙara taimaka Ibrahim domin su bar falon. Mummy ce ta sharaf ta ce, kai miskini, ina kuma zaka je? Eh, ina zaka kai sa? Ko kuturtar taka zaka saka mai kai ka sake kana jin ana cin mutuncin kaga kai ka sake kana ji ana cin mutunci ka gagara bar mun falo. Ibrahim ne ya ce, Mummy, menene haka wai? Haba Mummy, Abdulhamid a matsayin ɗaya yake a wurin ki, wannan maganganun bai kamace ki ba. Yanzu da ba dan ya shigo ba, kina tunanin yaya zan kasance banda ki masa godiya sai ki dinga jefa sa da mugayen kalamai. Da Allah ya min shiru, yaran da ba san inda ke musu ciwo ba. Hajja da ke kulle ita da Yasmin da Intisar a cikin ɗaki ta hana su fita surukarta Laila ta mata larabci ta ce mata, alƙanu fi wadda ti bi haddasa limaza, me ke faruwa ne surukata? Hajja ta ce mata, Nawal ke fama da aljanu kuma kuka fita sai ta cire muku kanku. Intisar ta fi kowa tsoro ce ta ce, da gaske yi kakata? Daɗi ne ya ƙwanƙwasa ƙofar ya ce, Hajiya, har da ƙara gishiri ina ɗiyata ina cire kai, lalura ce Allah ya jarabce ka da ita, sai dai haƙuri. Ɗazu da zuwa ina ganin ta tana danne bishiyar mangwaro, har magana ne mata ta ce ba za ta kuma ba. Laila ce ta ce, Daɗi, baka nema mata magani ba ne ba? Alhaji Muhammad shi ma ya ce, tun yaushe to hakan ya same ta? Hajji ce ta ce, ka ji min ɗa, yarinyar da ta jijjige ƙofar asibiti shine zaka ce wai ba sosai ba? Ka ga Husaini, ka kiyaye ni, to wallahi ba za ta kasara min Ibrahim ba. Na sani ba lalle ya bacci ba. Ni ma ai min iyaka da ita, kada na ƙara ganin ta a sashe na. To ina girman ya kama ni yanzu za ku illata min ƙwaƙwalwa, za ku illata min ƙwaƙwalwar yarinya, kana magana da ita baka san da aljanu kake yi ba. Intisar ko gaba ɗaya ta gigice saboda duk tana jin Hausa. Wani irin zazzaɓi ma ta ji yana son kama ta. Yasmin ce ta sunkuyar da kanta ce, kin yi sallah? Ban yi ba sista. Tashi mu je to mu yi mu gaida mommy. Simsim suka bar ɗakin. Intisar ta rikice ta karo da Abdulhamid, ɗago da zai yi ta zuba masa idanuwa, wani limshi sai tana ƙara buɗe su. A cikin ranta ce, masha Allah, mai kama da daɗin Nawal. Gani ta ya ci gaba da tafiyarsa, sai saurin bin ta ce, ina yini? Please, I'm sorry. Kaji, ban san na bige ka ba, I'm sorry kaji. Shiru dai bai ce mata komai ba, sai ma gaba da ya ƙara yi wani irin kallo da bishi da shi mai cike da ma'anoni da yawa. Ƙarasawa ta yi gurin Yasmin tana faɗin, Sisi, ya kika gan shi? Masha Allah, wallahi ya burge ni, dama akwai irin mazan nan. Ke Intisar, ke kika sani ko almajirin gidan ne baki ga yana jin kafa ba, alamar gurgu ne. Intisar ta ce da ɓata rai, ke ma bai wuce hakan ya same ki ba Yasmin, jarabawa babu wanda zai tsallake ta, sannan na kasa kuma ba kasawa bace ba. Ina da tabbacin numfashin mu ma ba mu isa mu sarrafa shi ba. Shi Allah babu ruwansa, ba za a daina miki halitta ba sai kin shiga kabari. So kowa ne da shi a gidan nan, I love him, kuma ni ma a hankali zan siya ransa. Sorry sis, na gaya miki magana mara daɗi. Na manta ne, sai nake gani kamar kin fi ƙarfinsa ne. Dama dai Ibrahim ne, to kin ga shi ɗan daɗi ne, kuma daɗi na da kuɗi, daɗi yana da kuɗi. Yasmin, kada ki ɓata min rai da Allah malama. Sa'adda ko hirar suka shiga har kusan ƙarfe 11 na dare tukunna suka tafi suka kwanta. Wannan kenan. Nafisa, Nafisa, what going on ne? Tun da nake jin kukan ki, lafiya? Nafisa ta ƙara fashewa da kuka ta ce, Mama, Abdulhamid please, ku aura min Abdulhamid, ina son sa, ina ƙaunar sa, please mama, ko saurara ta baya yi. Taɓa zuciyata ki ji mama, please. Mama ce ta dariya manya. Me zai dame ki, 'yar gidan abbanta? Ko Abdulhamid zai iya siya miki yanzu nan ki goge hawayenki. Zan kira shi mu tattauna, ko ɗan gidan wane ne dole ya aure ki. Ai kuɗi su ne komai kuma su ne farin cikin ɗan adam, tunda mahaifinki yana da su, to ko Baba Abdulhamid ne zaki same shi. Nafisa, ki kwantar da hankalinki. Wani irin farin ciki ne lulluɓe ta tare da rungume maman nata. Mama, ina son ki uwata. Kalle ni mama, Ai ni ma ina da kyawu ko zan ɗauki hankalin Abdulhamid ko? Mama ce ta kalle ta da mamaki da tunda take da Nafisa bata taɓa mata zancen saurayi ba, amma dube ni ta rikice akan wani yaro. Tabbas kina da kyawu ɗiyata, babu namijin da zai kushe ki. Diri iya diri, kyau ko sai masha Allah. Allah kuma mata, bar na je na yi wanka to. To a shegari bayan sun karya nan Laila ta shirya domin ziyartar yar uwarta da ke Najeriya take auren wani ɗan kasuwa. Alhaji Muhammad ne ya kalle ta ya ce, "Tubdu aidan anta Laili ya habibati ya habibi, masoyiya ta, lalle kullum kamar yarinya haka kike komawa." Kai Muhammad, wai ba za ka girma ba, cewar Hajja. Ko dai da ku sa juna a gaba kuna faman soyayya, ko kunyar idanunku ma ba kwa ji. Mami ce ta ce, wai na ake girma da soyayya Hajja? In dai kai dace da masoyin ƙwarai, ai ko ina ba zai ɓoye soyayyar ka ba. Dadi ne ɗago kalle ta dan ya san da shi take. Ai kam kuma tsararru ne tunda Usaini baya ɓoye ƙaunar ki. Komi ya ce Mommy Ibrahim, banda ma a dinga yi min kara ana cewa ana ce min kaka Ibrahim. Dariya suka sa dukkanin su. Laila ta musu sallama. Direba ya tafi domin ya kai ta. Alhaji Muhammad ne lura da Nawal da tun zaman su kin fitowa dai tun zaman su kin fitowa ba ta yi, gashi har kusan 12. Kallon Mommy ya ga da nan waya ta kawai take, shi ma haka Daɗi cikin ɓacin rai ya ce, gaskiya yaya, ina magana, wannan wani irin sakaci kuke haka da yarinyar nan? Ina ji faɗa zan Hajja na cewa ko sallah ba ta yi ba, amma babu wanda ya damu ya je ya taso ta. Wannan shine amana? Haka ake tarbiyya? Kamar Nawal sai ma an tashi ta yi sallah asubahi. Hajja ce ta ce, kaɗan ka gani Muhammad, in dai wa'innan ne, shi sa ya nafi son yaranka akan na Husaini, sun fi tarbiyya. Ka duba Intisar, ita ta tashe mu har raka'atul fajr muka. Abin sha'awa, yara a natse. Dadi ne ya ja ajiyar zuciya tare da miƙewa ya ce, na yi tunanin uwarta ta tashe ta ne, amma bari na taso ta. Mami ce ta ɓata fuska ta ce, a dai dinga barin yarinya tana hutawa, na gajiyar nan ba ta da lafiya. Dadi yana tura ƙofar ya tarar ta rage volume ɗin speaker tana ta cin rawa. Kashe socket ɗin yayi sannan ya ce mata, baby Nawal ita kin yi sallah? Kuka ta saka masa sannan ta ƙara kusa da shi ta rungume tana shekar kuka. A hankali ya ƙara ɗago kanta ya ce, menene kike kuka, kin yi sallah ne? Dadi na, ka yi haƙuri, ka daina fushi da ni. Allah na canza, ka ga yau ma ƙarfe 9 ne sallah asubahi daɗi na. Kuma kaina yayi ta ciwo. Da daddare sai na ji kamar ana kira na. Zan ki samu sauƙi insha Allah, ki daina wasa da sallah kin ji ko? Zan sa malamai su miki addu'a kin ji? Yanzu ki je ki shirya ki sa kaya masu mutunci, ga sai Intisar nan sun zo. Ai bata ma tsaya sauraron Daɗi ba, ta waje tana faɗin, inti inti ta kuna ina? Yes me, yes me. Suna fitowa, su ma fitowa su kenan daga ɗakin Hajja. Suka jiyo ta wata irin runguma suka yi juna. Yasmin ta ce, we miss you Nawa, kin ƙara girma fa, kin zama so beautiful Nawa. Dariya ta musu ta ce, fito mu je ɗaki na, shine ku tafi ɗakin Hajja, ga ɗakin 'yan mata. Dariya dukkanin suka saka. Abdulhamid ne ya wanka sannan ya shirya cikin uniform ɗinsa. Amina ce ta faɗo masa a ransa lokacin take ce masa, ranka ya daɗe, za ka kyau da uniform, zan so a ce na ganka da su. Allah dai ya cika mana burinmu. Murnar da zan yi in ga ka gama karatu da kuma murnar da zan yi in ga Allah ya ba mu kuɗin aikin ƙafarka. Saurin istighfar yana mai kawar da zancen a zuciyarsa, don shi kalmar so ma baya so ya ji an ambaci ta, ballantana ma yanzu da ya dangana ta gare shi. Wayarsa ya ɗauka tare da kuɗin mota ya fesa turare sannan ya fito zuwa ɗakin Ibrahim inda ya tadda shi zaune. Abdulhamid ne ya sallama sannan ya turo ƙofar a hankali jingina jiki sannan ya kalli Ibrahim da ke masa murmushi. Wai kai ba za ka mai da hankali ga sabis ɗin nan ba? Murmushi ya sannan ya ce, ka jira na yi wanka please, yanzu zan fito. Kaga jikina ya warware. Goshin nan ne kaɗai bai sakin min ba. Don Allah duba min. Aljanar yarinyar nan tana waje? Murmushi Abdulhamid ya ƙara sannan ya ce, kai kam wani irin namiji ne? Aljanun kake tsoro? Ko da yake babu mamaki ma in kai don baka mai da hankali gurin ibadar ka ba. Ka ba sai sun ɗauke ka ma sun kai ka bangon duniya. Haba Abdulhamid, please mana, ka daina min wasan nan mana. Kai wallahi na fasa fita ma. Ina dalili sai ka dawo. Murmushi ya sannan ya fita da falon Daɗi ya je domin su gaisa. Wannan kenan. Wai ke Intisar bai kike kallo a window ɗin nan ne? Cewar Nawal da ke kunna musu waƙa. Nawal, this fine man, dan Allah wane ne? Mai kama da abu na da kuma daɗin ki. Ke dai an yi so kuwa, me zaki da miskinin nan? To almajiri ne. Tsaki Intisar ta ce, bar ma na dan fita don na gaishe shi. Ni dai I love him sosai. Amma dai gaskiya kin ba mu kunya. Cewar Nawal, zaki ji a raina mu. Ko ba haka ba Yasmin? Na gaya mata bata ji ba.
Abdulhamid na ƙarasa falon Daddy ya zube a ƙasa, sai da ya gaida kowa a ciki sannan ya miƙe. Mummy ce mai aiko masa da harara ta ƙasa ƙasa. Daddy ne ya gyara zama ya ce, "Abdulhamid, kada na ƙara ganin ka kawo motar haya. Duk inda zaka je ka ɗauki mota duk wacce kake so. Ko baka iya mota ba ne ba?" Wani irin zafi Mummy ta ji a ranta. Tsaki ta ja wanda ya sa kowa kallon ta. "Haba Daddy, wace irin mota kuma? Ina wannan miskini, ina miƙa ƙafa, ina wani mota, ƙafa duk ta shanye, hannu yana gab da riɓewa, sai ka ce wani ɗanka."